Sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq. Ganin abin ba na ƙara ba ne ya sanya Najib cewa, ke ni na gaji. Dariya ta yi ta ce, to shikenan, ai na muku sun fi 10 ma. Sannan ta ciro wayarta ta shiga turawa don yau ta samu na status. Cikin kwanciyar hankali aka gama dinner lafiya, wanda duk motsin su Najma da Najib akan idon Sa'adatu. Har sai da ta yi kuka lokaci guda ta ji tsanar Najma ta tsirgu cikin zuciyarta. Haka aka gama taro lafiya, aka ƙare lafiya. Kowa ya koma gida lafiya. Bayan biki da sati guda su Ummi suka fara shirin komawa Indiya. Har a ranar Najmat bata gaji ba, amma bayan da ta iya dole ta koma. Ya rage saura kwana 2 su tafi. Anti Nafisa da Ummi da Amira da Najmat suka shirya suka kai wa Anti Amina ziyara. Sosai Anti Amarya ta yi farin ciki da zuwan 'yan uwan nata kamar ta mai da su ciki. Haka ta yi musu hidima. Faruku na hannunta tana mai wasa. Kallon Anti Nafisa ta yi ta ce, Nafisa, ko dai bar min shi zaki tunda kin yaye shi. Dariya Anti Nafisa ta yi ta ce, ai ko Anti damar rigima ne da shi. Kawai ki ɗauki abinki, ni ma na huta. Murmushi ta yi ta ce, to baban shi ya bari kuwa? Dariya Najmat ta yi ta ce, can ai ko Abi ba zai bari ba, amma kar ki damu anti, idan zan dawo zan tawo miki da shi. Dariya Anti Amina ta yi ta ce, oh, ka ji sarkin wayo, ma'ana dai ki ce ba za ki bari ba. Dariya Najmat ta yi ta ce, ni na isa anti na, kawai Abi ne ba zai bari ba. Ummi ce ta ce, to bari na raba gardama, a kira abin a tambaye shi. Ummi, to in ma ya bari ni ba zan bari ba. Duk dariya suka yi. Ummi ta ce, sarkin wayo, ai na jima da gano ki. Za'ira. Dariya Anti Amarya ta ce, ai Ummi baki faɗa min ba lokacin da Nafisa ta yi aure, ai da na zo. Murmushi Ummi ta yi ta ce, wallahi ko abin ne ya zo cikin gaggawa shi yasa. To masha Allah, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya Allah, Ummi ta faɗa tare da cewa, ya su mama, fatan suna lafiya. Lokaci guda mood ɗin Anti Amarya ya canza. Cikin sanyi ta ce, lafiyansu ƙalau, masha Allah. Insha Allah idan muka sake dawowa za mu je har can ɗin. Idan kin je ko kun yi waya ki ce ina gaishe su sosai. Murmushi Anti Amarya ta yi a zuciyarta ta ce, Allah sarki Anti Hadiza, ashe bata faɗa wa kowa ba, sirri ne gaskiya. Anti Hadiza ‘yar uwa ce ta gari, har ‘yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya bata faɗa musu halin da na shiga ba. Najima ce ta fito daga fat ɗin Anti Amarya za ta kira Amira da ke waje tana waya da Habib. Can ta hango Najib na shirin shiga mota, murmushi ta yi tare da zuwa wajen da yake don ta yi alkawarin yau sai ta amshi zoben. Yana hango ta shi ma ya dakata da shiga. Juyowa yayi don rabar shi da ita tun ranar dinar Sakayat. Kafe ta yi da idanu ba ko kiftawa, kullum ƙara mai kyau take. Har ta iso inda yake bai daina kallon ta ba, sai da ta yi mai alama tukunna ya farga. Murmushi ta yi shi ma ya mayar mata. Ina yini, Najma ta faɗa tana ɗan wasa da zoben hannunta. Lafiya ƙalau, ya faɗa tare da cewa, ashe kina gidan, ba za ki neme ni ba. Ai na zata baka gidan, tare da su Ummi ma miki tare. Oh, ashe tare kuke, masha Allah, ya faɗa yana miƙo mata shayi ɗin roba. Shi ma ya zauna a ɗaya nan suka shiga hira. Cikin hirar ne ya ce, baki faɗa min sunan da kika zaɓa min ba. Ɗan murmushi ta ce, wai da ba ka manta ba, na ma zata ka manta. Murmushi yayi ya ce, ta ya za a yi na manta? Ɗan turo baki ta ce, ai na ga ko gidan Hajiya ka daina zuwa. Wallahi aiki ne a ofis yayi yawa, tun da na dawo ban samu na leƙa asibitin ba sai bayan bikin ta, shi yasa aiki yayi min yawa, ina son na leƙa ban sami dama ba. Ok, Allah ya taimaka, ta faɗa tana sadda kai tana wasa da zoben hannunta. Oya, ina jin ki, faɗa min sunan da kika zaɓa min. Turo baki ta ce, ka bari ba yanzu ba. Shi ma kwaikwayo ta yayi ya turo baki ya ce, na kiya ki faɗa min, in ba haka ba ma mun ɓata. Sorry, bari na faɗa maka, amma daina kallo na. Murmushi yayi ya ce, to na daina kallon ki, ina jin ki. Oya my brave, ta faɗa tana rufe idonta. Ita kanta bata san yadda kalmar ta fito daga bakinta ba, kawai ta furta ta ne. Wow, ya faɗa sannan ya ce, thank you pretty aunty, ki buɗe fuskar ki mana. Dariya tai tana mai ƙara rufe fuskar ta da hannu. Murmushi yayi ya ce, to tunda ba za ki buɗe ba bari na tafi. Lokaci guda ta buɗe tana turo baki. Murmushi yayi mata ya ce, are you say ni ne jarumin ki? Gyaɗa kai ta yi ta ce, you are, yeah, you are my Brave." Murmushi yayi ya ce, "Why?" Tana wasa da zobenta ta ce, "Sabida ka kuɓutar da ni daga hannun miyagu a lokacin da babu mai iya kuɓutar da ni sai Allah." Sannan sai kuma ta yi shiru. "Sannan me? Ki ƙarasa mana, ina jinki." Sannan ka haɗa ni da antinka mai kirki, kaga ko dole na kira ka da jarumina. Murmushi yayi ce, "Sai kuma me?" Ware idanunta ta ce, "Shikenan, su biyu ne?" Hmm, ya ce. Tana ciro baki ta ce, "Baka ce sunan yayi daɗi ba." "Yayi daɗi kaɗan amma ba da yawa ba." Ya faɗa mata ne kawai, amma shi kaɗai ya san farin cikin da ya shiga sosai. Sunan yayi mai daɗi. Cikin ran shi yayi ta maimaita "My brave." Jin abin da ya ce ya sa ta ƙara turo baki gaba ta ce, "Kai daman ba a yi maka abu ka ce yayi, shikenan na ma fasa kiranka da sunan." "I am sorry, baby Abi. Wasa nake miki fa, sunan yayi daɗi sosai." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Idon ta ne ya sauka kan zoben hannun shi. Wata dabara ce ta faɗo mata. Cikin zaƙin muryarta ta ce, "Jarumi na." "Na'am," ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta yi ta ce, "Rufe idonka, zan baka wani surprise." Murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba ya rufe. "Kar fa ka buɗe sai na ce ka buɗe." Murmushi kawai yayi ya ce, "Na ji." Saɗaf saɗaf ta matsa kusa da shi tare da kama hannun shi. Duk ɗaukar shi zobe ce za ta sanya mishi yasa bai buɗe ba. Cikin dabara ta ciro zoben hannun shi tare da arcewa a miliyan. Ta yi part ɗin anti tana dariya. Buɗe idon shi yayi ce, "Tab, lallai yarinyar nan an yi mai wayo. Yanzu sai da ta raba ni da zoben nan." Kiranta ya fara yi ya ce, "Najma, kar ki shiga dan Allah, dawo, zo zo ki amshi wani abu." Juyowa ce tana mai dariya ta ce, "An gaya maka bani da wayo? Zobe ce ya dawo hannuna. Kai da ita kun yi bai bai." Sannan ta mai gwalo ta ruga da gudu ta yi ciki. Murmushi kawai yayi. Najma na shiga, su Ummi na shirin tafiya dan yamma ta yi. Boye zoben ta yi, daga nan suka yi wa anti amarya ban kwana sosai, ta cika su da abun arziki, sannan ta ce insha Allahu za ta yi musu rakiya airport jibin. Yau ta kama Friday kuma yau ne komawar su Najmat India. Bayan sun yi ban kwana da Sajiya, kai tsaye airport suka nufa. A can suka tare da Najib da anti amarya. Rugawa Najma ta yi tare da hugging ɗin anti amarya. Ita ma hugging ɗinta ta yi sosai. Sun ɗau tsawon lokaci rungume da juna. Ji suke yi kamar su yi kuka. Murmushi Ummi da anti Nafisa suka yi. Ummi ta ce, "Wai ko dai mu barki wajen Aminar ne? Da ko na fi kowa farin ciki," cewar anti amarya. Sannan ta ce, "Najma, kin yarda ki zauna wajena?" Gyaɗa mata kai ce, shafa kanta ta yi ta ce, "To kar ki damu, kina ƙare makarantar ku zan zo na tafi da ke." Gyaɗa mata kai kawai Najma ta yi, sannan ta sake ta. Sai sannan ta lura da Najib da ke gefe. Gaishe shi ta yi, amsa mata cikin sanyi. Ta lura duk yayi sanyi. An gama musu komai har an fara kiraye-kirayen suna. Jirgin su zai tashi, har an kira su Ummi, ya rage Najmat kenan ana kiranta har ta tafi. Sannan ta juyo kallon anti amarya ta ga tana hawaye. Komawa ta yi ta ruga wajenta tare da rungume ta, ta saki kuka. Ita ma anti amarya kukan ta saki. Nan suka rungume juna suna kuka. Sai da aka sake kiran sunanta, da ƙyar anti ta lallashe ta ta ce, "Yi haƙuri kin ji, ku tafi, insha Allahu zan zo ganin ki kwanan nan." Najib ma da duk jikinsa yayi sanyi. A sanye ya ce, "Najma, baban kwana." Sakin anti amarya ta yi tare da rungume shi sosai tana kuka. Lallai shi ta ya fara don shi ma ji yake yi kamar yayi kuka. Cikin kuka ta ce, "Yaya, mun tafi, sai wata rana, duk laifin da na yi maka ka yafe min." Sannan ta ɗago zoben da ta amsar mai ta ce, "Ga zoben ka, kar na tafi da ba na ba." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Na baki halak malak, sannan baki yi min komai ba. Allah ya kiyaye hanya, ni ma ki yafe min in na miki wani abu. Kin ga ana ta kiran sunanki, kar su tashi su barki, ki tafi, Allah ya kiyaye." Gyaɗa mai kai ta yi sannan ta ce, "Na gode, Allah ƙaddara saduwan mu. Baka man komai ba, in ma ka yi min na yafe maka." "Amin, na gode," ya faɗa. Har lokacin anti amarya kuka take wanda in zaka kashe ta bata san dalilin yin shi ba. Da ƙyar suka samu Najima ta tafi har ta shiga jirgi tana yi musu bye bye tana kukan da bata san dalilin shi ba ita ma kanta. Sai da su Najib suka ga tashin jirgin su tukunna suka koma gida cike da kewarsu. Cikin mota yayi ta lallashin anti amarya, shi kanshi mamakin wannan shakuwar da ta shiga tsakanin su lokaci guda, sai ka ce uwa da ƴa, ya faɗa a ran shi, sai ya laƙanta hakan da rashin ƴaƴa mai anti amarya da bata da shi. Ita kuma Najima Rashin uwa ne da ba ta da shi. Alhamdulillah, su Najmat sun sauka lafiya. 2 p.m. jirgin su ya sauka India. Sai da ya sauka kuma sai ta ji farin ciki ya mamaye ta. Yau za ta haɗu da Abi ɗinta. Sosai ta yi missing ɗin shi. Abi ya zo ya ɗauke shi. Shi ma sai farin cikin dawowar iyalin nashi yake. Musamman Najmat da ba zai iya kwatanta son da yake mata da komai ba. Sosai ya yi missing ‘yar tashi. Bayan sun koma gida sun huta sosai suka sha bacci, sai magariba Najmat ta tashi. Bayan ta yi sallah ta fito daga bedroom ɗinta. A dining ta iske anti da Abi na yin dinner. Gaishe su ta yi, ita ma ta zauna ta yi dinner. Ranar har 11 Najmat na ba wa Abi labarin Najeriya. Cikin hirar ce ta ce, "Abi, na yi wata sabuwar anti kyakkyawa mai kirki sosai. Kar ka ga yadda take sona, ni ma ina son ta sosai." Murmushi ya ce, "Kai haba daughter, ki ce kin yi new aunty, congratulations." Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi ko Abi ta ce za ta zo gani na ma. Ni ma za ka dinga bari na ina zuwa ganin ta. Ina son ta sosai, na san kai ma za ka so abin da nake so." Murmushi ya ce, "Me zai hana na so abin da favorite daughter na ke so? Kar ki damu, zan dinga barin ki zuwa wajenta." Murna Najma ta yi, nan suka yi ta hira sai wajen 12 ta yi mai bankwana. Ta tafi bedroom ɗinta. Murmushi Abi ya ce, "Najma kenan, Allah ya raya mun ki." Bayan ta yi addu'a ta kwanta tare da jan blanket ta rufe jikinta, bacci take son ta yi amma me da ta rufe idanunta Najib take gani. Ita kanta abin mamaki ya bata sosai, tunanin takaitaccen rayuwar da suka yi da shi a Indiya har zuwa ya addabe ta. Juyi kawai take yi ko ta samu bacci ya ɗauke ta. Da ƙyar bacci ya yi awon gaba da ita wajen ƙarfe 2:30 cike da mafarke-mafarke barkatai. Ɓangaren Najib ma hakan ta kasance, ko da ya zo kwanciya da ya rumtse idon shi ita yake gani. Rumtse idon shi yayi da ƙarfi ya ce, "Me ke neman samu na ne?" Addu'a ya sake ya kwanta, amma tunaninta da kamanninta kasa barin ƙwaƙwalwar shi. Ranar kwana yayi da tunaninta wanda shi ma bai san dalilin shi ba. Har asuba bai kwanta ba, sai da ya sallar asuba da ƙyar ya samu bacci ya awon gaba da shi. Shi ne bai tashi ba sai gabanin azahar. Yana tashi yayi wanka ya shirya cikin blue ɗin shirt, black ɗin jeans, sosai kayan suka amshe shi. Feshi jikinsa yayi da spray masu mugun ƙamshi. Kai tsaye ɓangaren Umma ya nufa, bai tadda kowa a falo ba. Dining ya nufa, bayan yayi lunch ya dawo falo ya kwanta kan three-seater da ya rumtse idanun shi har sannan Najmat yake gani. Sosai ya shagala da tunaninta har Umma ta fito bai ma sani ba. Kallon shi ta tsaya yi, ta ga idon shi biyu amma ya tafi duniyar tunani. "Ikon Allah," ta faɗa a ranta, sannan ta ce, "Najib, lafiya?" Firgit ya miƙe ya ɗan ruɗe ya ce, "Lafiya ƙalau Umma, na zo ne na iske baki nan shine na jira ki." "Ok, ɗazu an kai ma breakfast aka ce baka buɗe ba." Murmushi ya ƙirƙiro ya ce, "I, da yake yau na yi ranar bacci ne, ban jima da tashi ba." "Masha Allahu, to ya kake, ya aikin?" "Alhamdulillahi. Umma, ina Fina? Ban ga kiftawanta ba." "Fina tana ta Hafiz, ka manta yau Saturday?" "Oh i, haka ne, na manta." Daga nan suka ci gaba da hirarsu na uwa da ɗa gwanin sha'awa. Tun daga ranar nan Najmat kullum ba ta da tunani in ba na Najib ba. Sosai take son kau da tunanin shi a ranta, amma abin ya gagara. Yanzu ta zama so silent, ko da yaushe ba ta da aikin yi sai tunani. A haka har suka koma school, wanda yanzu sun shiga level 4, suna final year ɗinsu. Sosai ta mai da hankalinta akan karatu, amma kuma ɓangare guda na zuciyarta cike yake da tunanin Najib. Wani karan za ta zauna ta kafe hoton da Kali ta yi musu da idanu, ta yi zooming fuskar shi ta yi ta kallo, a nan ne take samun sukuni. Ita kanta abin damun ce ke sosai take son cire shi a ranta ta kasa, wanda bata san dalilin hakan ba. Yau ma kamar kullum kwance take ta kafe hoton shi da kallo ba ko kiftawa. Ta fi minti 20 tana kallon hoton shi har Anti Nafisa ta shigo domin kiranta ta yi lunch. Ganin har la'asar ta yi bata fito ba, tsayawa Anti Nafisa ta yi kanta tana kallon ikon Allah. Waya kawai take kallo tana murmushi ita ɗai. Mamaki ya cika Anti Nafisa, a ranta ta ce, "Ikon Allah, me ke nema ya samu yarinyar nan kwanan nan?" Ganin tsayuwar tata ba mai karewa ba ce ya sa ta cewa, "Najima, wai me kike kallo tun ɗazu? Ina tsaye baki san ma na shigo ba." A firgice ta miƙe zaune tana muzurai ta ina ta ce, "Anti, ba komai fa, yi haƙuri ban san kin shigo ba," ta faɗa tana ɗan sosa ƙeya. "Ta ya zai yi ki san na shigo bayan kin lula duniyar tunani? Tukunna ma wai tunane tunanin me kike yi tunda muka dawo yanayin ki ya canza? Hatta babanki yana Lura da ke sai da yayi mun maganar. Faɗa min yanzu me kike kallo? Kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ba komai fa, ni ma tunanin da nake yi fa kawai, karatu ne ke canza min ƙwaƙwalwa." Sannan ta maza ta ɓoye wayarta ƙasar filo don kar ta ce za ta ga abin da take kallo. "Ba ni wayar," Anti Nafisa ta faɗa tana miƙa mata hannu ba wasa a fuskarta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, babu fa komai." Ta ne miki wani abu? Cewa ne ki bani wayar na gani. Ƙara ɓoye wayar ta yi ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, ba komai nake kallo ba, kuma na faɗa miki ba tunanin wani abu nake ba, tunanin karatu ne kawai." O dai za ki mayar mara hankali kenan? Sau nawa ina kama ki kin kafe waya da ido kina kallo wani abu kina murmushi? Sometimes sai na miki magana baki san ma me na ce ba saboda hankalinki baya tattare, yana wani wajen na daban. Baki ga ba cikin sati 2n nan har kin rame? Najima, baki son cin abinci, baki zaunawa muna hira kamar yadda muka saba. Kwata-kwata condition ɗinki ya canza. Ki faɗa min abin da ke damunki, in baki faɗa min ba wa za ki faɗawa? Najima, Anti Nafisa ta yi da faɗa tana dafa kafaɗarta. Shiru Najima ta yi, to ita me ma za ta ce yana damunta? Ta san ba abin da ke damunta, to me ma za ta faɗa mata? Hakan ya sa ta cewa, "Wallahi anti ba komai fa." Murmushin takaici Anti Nafisa ta yi ta ce, "Yayi daidai Najima, na gode, yau kin gwada min iyakata a wajenki. Kin nuna min ba ni na haife ki ba. Na tabbatar da kin ɗauke ni uwa kamar yadda na ɗauke ki ya, da ba za ki ɓoye min komai ba. Amma na gode," ta ida faɗa tana tashi daga gadon don ta tafi. Kamo hannunta Najima ce lokacin har ta fara kuka, ta girgiza mata kai ta ce, "No aunty, please not be angry with me. I'll show you aunty. Wallahi ni ma matsayin uwa na ɗauke ki." Sannan ta sanya kuka. Rungume ta Anti Nafisa ta ce, "To yi shiru, meye abin kuka? Na haƙura. Oya tell me." Wayarta ta fiddo kawai ta miƙa mata, sannan ta sadda kanta ƙasa tana goge hawaye. Cire security ɗin Anti Nafisa ta yi, ta ga akan hoton da Najima ta yi zooming take kallo. Mamaki ya cika Anti Nafisa, ko ta wani ɓangaren ba ta yi mamaki ba don ta jima da lura kamar soyayya Najima da Najib suke yi. Murmushi ta yi tare da cewa, "Wai da shi ne za ki ɓoye mun daughter, ki ce an girma har an fara tunanin soyayya?" Ga mamakin Najima ta ɗago tana kallon Anti Nafisa ta ce, "Anti, soyayya kuma?" "I mana Najima, soyayya ma kuwa mai ƙarfi. Na riga na jima da ganewa kin jima da faɗawa tarkon soyayyar Najib. Kawai kallon ki nake." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi anti ba soyayya muke ba, na san ke kaɗai za ki yarda da ni. Allah ba boyfriend ɗina ba ne." "To idan ma ba soyayya kuke ba, to ki sani ke kin jima da faɗawa tarkon son shi. San shi kike, san ma ba na wasa ba." So anti, ta faɗa da mamaki. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna
Najmat Abi.
Ya